Shirin kai wa ƙasan Iran hari a awa 48. Wato bayanai ya nuna cewa ƙasan Amerika ta aiko jirgin aircraft na yaƙi guda 50 zuwa filin jirgi na ƙasan Isra'ila a jiya, inda aka gano cewa jirgi guda 50 sun sauko cargo, jirgin yaƙi na cargo ya ɗibo jirage aircraft na yaƙi guda 50 zuwa ƙasan Isra'ila daga Amerika. Ana shirin kai hari wa ƙasan Iran. Inda Minister of Defense na ƙasan Iran ya ce sun gano threat, sun gano barazana, saboda in kun iya tunawa, shekaran jiya ƙasan Iran a wurin kudancin Iran, wurin kogin Hormuz, sun gano an tura musu jirgin drones mara matuƙa na leƙen asiri zuwa ƙasan Iran, inda Iran ta kakkaɓo su gaba ɗaya, ta bugo su gaba ɗaya, ba su yi nasarar shiga ƙasan Iran ba. Inda shi Chief of Army Staff kenan ya yi na Naval Staff ya yi bayanin cewa fa idan suka gano barazana, wato ƙasan Isra'ila da Amerika suna ƙoƙarin cin mutuncinsu da faɗin magana mara kyau a kan ƙasan Iran, kuma wanda barazana ne gare su, ya ce za su kai hari. Idan kuka iya tunawa, Donald Trump ya ce za su kai hari ƙasan Iran idan suka gano cewa Iran suna kashe masu zanga-zanga. Wani ƙungiya a Amerika ya ce yanzu ƙasan Iran ta kashe masu zanga-zanga guda 36, huɗu daga ciki yara ne wanda suke ƙasa da shekara 18. Inda ƙasan Iran ta ƙaryata, ta ce wannan propaganda ne, ƙarya ne, babu wannan, duk shirin Turawan Yamma ne. Har ma aka nuno protesters daga ƙasan Iran suna nunawa cewa wai Donald Trump ya zo ya taimake su saboda mutanen ƙasansu suna kashe su. To wannan maganan ba gaskiya ba ne. Kawai abin da na fahimta, labarin ba gaskiya ba ne. Kawai abin da na fahimta, kawai propaganda ne na hanyar da suke so su ga cewa sun yaƙi ƙasan Iran. To sai dai ma Iran yanzu haka ta shirya. Yanzu haka akwai shirin da ko ta kwana ƙasan Iran yanzu da sojojin ƙasa, sojojin sama, sojojin ruwa duka sun shirya. Su bayan sun yi atisaye a last week, sun yi atisaye na drill na jirgin ƙasa, na sojojin sama, ƙasa da ruwa, inda suke jiran ko ta kwana. Bayanan sirri ya nuna cewa kowane lokaci daga yau zuwa gobe ko wannan satin, ƙasan Isra'ila da Iran, a ƙasan Isra'ila da Amerika za su iya kai hari wa ƙasan Iran a koyaushe, a kowane lokaci. Yanzu haka ƙasan Iran ta shirya, tana jiran ko ta kwana, tana shirin kowane barazana, duk wani barazana da za a kawo musu, suka ce su za su iya kai hari ma kafin ma su kai musu hari, saboda sun gano wani barazanan da Amerika take yi. A bisani ƙasan Iran sun kashe wani Ali Ardestan, inda suka kashe shi a yau bayan ya leƙi asirin ƙasan Iran, ya ɗauki bayanan sensitive information akan security da sauran bayanan sirrin ƙasa ya kai wa ƙasan Isra'ila. While Mossad, wato ƙungiyar Mossad masu leƙen asiri na ƙasar Isra'ila, sun recruiting ɗin shi, sun ba shi aiki ta intanet, suka ce za su ba shi kuɗi mai yawa, sannan kuma za su ba shi visa zuwa ƙasan Ingila, sannan za su ba shi aikin yi. Inda ɗan ƙasan shi Ali Ardestan ya ɗauki bayanan sirri ya kai wa ƙasan Isra'ila, ya tura wa ƙasan Isra'ila. Inda lokacin da ake binciken shi, kotu take binciken shi akan wannan laifin da ya yi, shi ma ya tabbatar, ya ce tabbas sun ba shi aikin leƙen asiri kuma ya gudanar da wannan aikin. Yau da safen nan aka yanka shi, aka yi hacking ɗin shi a ƙasan Iran, aka kashe shi. To ƙasan Iran dai ta kama mutane 700 wanda aka kama su da laifin spying, wato cin amanan ƙasa. Aka kama su da laifin leƙen asirin ƙasa, su ci amanan ƙasansu. Yanzu sun kai 700, wanda aka kashe su kuma suna da yawa, wanda aka hallaka su saboda ana amfani da kuɗi. Kun san su Turawan Yamma suna amfani da cewa ƙasan Iran tana economic nata, tattalin arzikinta yana ƙoƙarin rushewa. Kun san cewa yanzu $1 is equivalent to 1.47 million a ƙasan Iran? $1. Tattalin arzikinsu ya lalace. Wani zai ji mamaki, ka je ka yi browsing ka gani. Tattalin arzikin ƙasan Iran ya lalace. Yanzu illan da aka yi wa ƙasan Iran, da yake ƙasashen Musulmai ba su da haɗin kai. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba. Ka danna subscribing kafin ka wuce, danna subscribing. Illan da aka yi wa ƙasan Iran shine ƙasashen Musulmai ba su da haɗin kai. Kun ga alliance na ƙasan Iran Bayan an sa Iran takunkumi, Iran an ƙwace Hezbollah a hannunsu. Hezbollah bata da ƙarfi, wanda wannan ne ƙungiya ne, proxy group ne na ƙasan Iran. Ƙungiya ne wanda suke ƙarƙashin ƙasan Iran. Hezbollah su suke taimakon su da makamai da kuɗi. An ƙwace. Gaza ba su da ƙarfi. Sai ina kuma? Venezuela alliance na ƙasan Iran ne. Su ma shugaban ƙasansu an zo an yi kidnapping ɗin shi, an kai su ƙasar America. Sai ƙasan Yemen, su ma yanzu suna fama da internal war. Akwai separatists wanda suke so su yaƙi gwamnati, wanda ƙasan Saudi Arabia yanzu take yaƙar su da gwamnatin ƙasan Yemen, wanda ƙasan UAE ne, United Arab Emirates, Dubai, su ne suka aiding ɗin wannan separatist ɗin da makamai saboda su yaƙi gwamnatin Houthis, amma an ci galaba a kansu. Me ya rage wa Iran? Syria an ƙwace daga Assad, daga hannun Bashar al-Assad. Yanzu ƙasan Iran su kaɗai suka rage musu ƙasansu. You understand? To, abin da ya faru kuma ƙasan Iran ya zamana cewa arzikinsu ya ja baya shine ba wai ba su da arziki ba, suna da arzikin da suna da mai, suna da gas, suna da gold. To amma takunkumin nan ya affecting ɗin ƙasan Iran. Ta yaya takunkumi ya affecting ƙasan Iran? Takunkumi ya affecting ƙasan Iran, ba su sai da kaya wa Tarayyar Turai ba. Ba za su sai da kaya wa Turai ba. Sannan kuma tunda ba za su sai da kaya wa, ba za su siya ba kuma, ƙasashen da suke siyan kayan su Venezuela ne. Ita kuma Venezuela yanzu baya ƙarƙashin su, an ƙwace wannan shugaban ƙasan. An cire shi a karagar mulki. Sai ina ya rage musu? China. China kuma suna sayan mai ɗin ƙasan Iran da arha, da gas ɗinsu da arha. Kuma su ma China ta smuggling ne suke yi. You understand? America tana bin wannan tekun da suke zuwa siyo wannan kaya, su kai wannan mai ɗin, tana zuwa ta ƙwace mai ɗin. Amma yanzu su ma ƙasan Iran suna ƙwace mai ɗin ƙasashen Turai da kuma ƙasan America. Kun gani? So economic nasu da tattalin arzikinsu ya zama zero. Kuma yanzu ƙasan Iran tana fama da talauci na ba a siyan kayanta. You understand? Ba a siyan kayanta. To kuma Rasha suna da mai, suna da gas, suna da gold. Kaga Rasha ba za su sayi mai ɗin ba. The only thing abin da za su yi cinikayya da Rasha shine su ba wa Rasha drones, makaman da suke ƙerawa, su kuma Rasha su siya. Su ma suna buƙatar wasu makamai a wurin Rasha, za su siya daga gurin Rasha. Kun gani yadda Turawan nan suka musu illa. So yanzu Iran abin da ya rage musu shine Kim Jong Un ya yi maganan cewa babu a negotiating, ba a yin sulhu da America sai ka tabbatar kana da nuclear weapons. Ya ce Saddam Hussein ya yi negotiating da America, sun kashe shi. Gaddafi ya yi negotiating da America, sun kashe shi. Ya ce Iran ta tabbatar ta ƙera makamashin nuclear kafin ta hau teburin sulhu. In ba haka ba ƙasan America za ta yaƙe ta. Yanzu kun ga abin da ƙasan America ta sa wa sulhun nan da za a yi. Na farko, ƙasan America ta ce in za a yi sulhu su daina ƙera makamin ICBM, Intercontinental Ballistic Missile, su daina ƙerawa. Kaga suna so su rage musu ƙarfi, sai su rage ƙarfi kuma daga baya su zo su yaƙe su. Sannan sun ce su daina ƙera uranium, facilities da suke da shi na uranium su ƙona shi, ya zama suna da zero facilities. Kun ga suka ce kuma ta yaya za su gano cewa ba su da wannan facilities na uranium na ƙera makamashin nuclear? Ya ce sai sun bar shugaban Rafael Grossi, shugaban International Atomic Bomb Energy, shugaban su Rafael Grossi ya zo ya duba wannan cibiyar inganta makamashin nan na Natanz, Fordo da Esfahan, sai sun zo sun duba cewa lalle ba su da wannan facilities na uranium kafin nan su cire musu takunkumi. Ƙasan Iran kuma sun fita a non-treaty proliferations, sun fita daga wannan ƙungiya. Ƙungiya ɗaya suke, kuma ƙungiyar ma sun ce ba su yadda ba saboda suna aiki wa ƙasan Amerika ne. Wannan ƙungiyar International Atomic Bomb Energy suna aiki, idan suka zo suka duba cibiyarsu suka gani, suna ba da labari wa ƙasan Isra'ila da Amerika, wato su agents ne na ƙasan Isra'ila da Amerika. Amma su sun ce suna aiki a United Nations, su suna nan neutral ne, while they are not neutral, suna leƙen ƙasan asirin ƙasan Iran. Sai su zo a matsayin kamar sun zo sulhu ne, an zo a duba a kaza da kaza, sai su ba da bayanai wa ƙasan Amerika da Isra'ila. To Iran ta ce ba za ta taɓa yadda ta bar su ba. To faɗan nan ne sai an yi. Iran idan ta ƙera makamashin nukiliya, bari in gaya muku wani abu.
Wayan suna cewa ai ƙasar Rasha tana taimakon Iran. Wallahi Rasha ba ta taimakon Iran. Inda Rasha tana son Iran, da ta taimake ta da nuclear weapon.